Yi tambaya kawai ka ce da mai ƙaryar sunna da Kirista wa ya fi son zaman lafiya? To in kai wannan magana ma ka cuci Kirista, dan billahi la ilaha illa huwa, Kirista ya yi mai ƙaryar sunna son zaman lafiya. Wannan magana kuma ba wai kuka ba ko narkewa zaka yadda man shanu ke narkewa, wannan magana haka take. Kawai ka yi tambaya ka ce da mai ƙaryar sunna da Kirista wa ya fi son zaman lafiya, wallahi mai ƙaryar sunna bai isa ma ya kawo wannan magana ba. Na tabbatar da cewa ana gaban shi. Wannan magana haka take, ko shakku babu, sam sam sam.
Haka take.
Saboda a baya kafin masu ƙarya sunan, ai mun zanna musulmi da Kirista a ƙasar nan muka yi zaman lafiya. Lalacewa ba su zo ba sai da aka samu lalataccen musulmi da lalataccen Kirista. Amma duk Kiristan gaskiya da musulmin gaskiya to za su zauna lafiya kamar yadda Qur'ani ya gaya mana, latajidanna.
لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى.
Ka je da tsarin Qur'ani yake. Ya gaya mana waɗanda suka fi kusanta da ƙaunar al'umman musulmi, sai Allah ya ce Kiristoci ne, suna ƙaunar musulmi.
Ƙwarai.
Allah ya faɗi wannan fa a cikin Qur'ani.
Haka yake.
To kenan wannan zaman lafiyan wallahi in kaga bai faru ba, to da musulmin da Kiristan akwai inda suka lalace. Amma in dai musulmi zai bi Qur'ani, Kirista shi ma ya bi koyarwa Annabi Isa, wallahi lazimi ba ranar da zamu yi rikici tsakaninmu.
Gaskiya ne.
Da kaga an samu matsala a tsakaninmu, to mun bar littattafanmu ne, mun koma son ranmu.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu kuma abin da muke fata, karantarwar Alkur'ani ita za mu kama ɗabbaƙawa mutane, sai mun dawo mun ci gaba da rayuwa. Ba yanzu wannan abun fa talakawa kaɗai ke yin shi. Ka je can sama mana, idan ka je sama za ka tadda ga ofis ƙato, mai ofis ɗin Kirista ne, mataimakin shi kuma musulmi ne. Kuma suna mu'amala, su je su yi hudodin shi, su yi komai.
Ƙwarai kuwa.
Amma mu aka bari da wannan abun fa. Yanzu sojojinmu da suka yi aiki ƙasar nan, har yanzu akwai waɗanda suna na raye kuma tare suka yi aiki kuma suna zumunci tsakanin su, Kiristoci ne da musulmi. Akwai waɗanda sauran rayuwarsu. Muna da General Babangida, suna daga cikin wanda suka bada rayuwarsu ƙasar nan ta kafu.
Tabbas.
Muna da General Abdulsalam, shi ma yana nan raye. Muna da General Aliyu Gusau, waɗannan dukkan su musulmi ne daga arewa. To a ciki kuma muna da General Yakubu Gowon, muna da General Obasanjo, muna da General TY Danjuma.
Ƙwarai kuwa.
Waɗannan su kuma guda ukun duk Kiristoci ne, suna nan raye. To kuma haɗuwa suka yi suka ba da rayuwarsu don wanzuwan Najeriya. Kuma musulmi ne da Kiristawa suka rayu tare, suka yi mu'amala, kuma har yanzu suna nan da zumuncinsu.
Gaskiya ne.
To duk wannan abun a kanmu ne, mu talaka muke yin wannan abun. Ya kamata mu ma mu bari. Kuma ba wanda ya koya mana wannan abun sai masu ƙarya suna suka cusa wannan guba tsakanin mutane.
Gaskiya ne.
Su dama babban laifinsu shine wai ba su yadda kowa ya nashi ba.
Ƙwarai ko.
Dan Allah, ka taba ganin abu mai sauƙi kama a ce kowa ya nashi?
Shikenan.
In aka ce kowa ya nashi, kai abin da ka gane ka je ka yi, shi ma wannan abin da ya gane ya je ya yi. Don Allah, me matsala a ciki? Ha, to shi abin da bai yadda ba shine shi zai yi nashi, amma kai kuma bai bari kai naka. Ko ka zo ka yi nashi ko ya ma sharri. Haba mala, kai ka taba ganin irin wannan? Allah shi kare mu.
Abe.
Ta Allah ba mu gangara wani masu kiran waya.
Alhaji. To.